الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل، بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم، لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم، والله خبير بما تعملون. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Litinin, 6 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda ya daidai da 23 ga watan 2, miladiya 2026. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Ibrahim Bako, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan sura mai albarka, Suratu Lukman. Kafin mu shiga cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna isar da ta'aziyya ga 'yan uwa bisa ga rasuwan ɗaya daga cikin dattawanmu na wannan anguwa mai albarka, Baba Kadi Abdulhamid. Muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa jinyan da ya kafara ce a gare shi. Yana daga cikin alamomi na kyakkyawan ƙarshe mutum ya yi dogon jinya kafin rasuwarsa. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi ya ce, "Almu'minu ya mutu bi araqil jabin." Mumini yana rasuwa ne da gumin goshi. In ma mutuwar ta zo da ɗan sauran laifi, Allah bai so ya kama ka da shi, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tsananta wa mutum a lokacin da za a cire masa rai, sai ran ta fita tare da sauran zunubansa. Don haka ɗaya daga cikin alamomi na kyakkyawan ƙarshe shine idan mutum ya zo rasuwa ya yi dogon jinya. To muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya sa jinyar da ya yi kafara ce a gare shi. A ranar 7 ga wannan watan, saura kwana 10 a ɗauki azumi, wurin ƙarfe 5 saura sai Baba Kadi ya kira ni, yake ce mun, "Malam, ga azumi ya gabato, ga jikina ya yi nauyi, ba zan iya yin azumi ba. Yanzu dan ciyar kenan?" Na ce masa, "Baba, ka ciyar." Muka yi dogon tattaunawa da shi akan wannan. Wannan alama ne na mutumin da ya damu da hidima ne na addini. Kafin zuwan lokacin yana ta shirye-shiryen ya da a yi. To muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Kuma daga cikin darussan da ni na koya a rayuwarsa shine ban taɓa zuwa masallacin nan ban gan shi a sahun gaba ba. Duk zuwa na da nake masallacin nan, wallahi ni a sahun gaba nake ganin shi tun muna tsohon masallaci can, lokacin da shi da su marigayi Garba SD, dukkansu a sahun gaba nake ganin su, inda yake kullum a nan yake. Haka da na muka zo nan babban masallacin ma, kullum ina shigowa in na kalli ɓangaren nan zan gan shi a gaba. Ana idar da sallah kuma da a yi karatu, da aka ga Ibrahim ya zo ya ɗauka masa Ƙur'ani, ya je ya miƙa masa. To yana da kyau a musulunci ka shahara da wasu ayyuka na alkhairin da bayan baka nan za a rinka tunawa da kai, ana maka addu'o'i na alkhairi. To muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa wannan jinyan da ya kafara ce a gare shi. Iyalansa kuma Allah ya ba su haƙurin jura wannan rashi, kuma Allah ya sa kabarinsa ya zanto dausayi ne daga cikin dausayi na gidan aljanna. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Kafin mu shiga cikin tafsiri, akwai 'yan tambayoyi da zan amsa. Mun yi magana akan cewa malaman musulunci sun ce ya halatta idan mace za ta tafi aikin hajji ko umara, tana kuma tsammanin jinin al'adanta zai iya zuwa, wala Allah kuma umaran nan na sati ɗaya za ta yi, ko kuma za ta iya zuwa ta samu kanta cikin kunci. Mace tana al'ada a gidanta ita kaɗai ma, yaya ta ƙare, balle a ce da ta je inda wala Allah sai ta bi layin shiga bayan gida? Sai ake tambayar kwamitin ba da fatawa na duniya cewa ya halatta Mace ta sha maganin da zai hana al'adanta ya zo don ta samu daman gabatar da ibada na umara ko aikin hajji? Suka ba da amsa, cikinsu har da babban malami Sheikh Abdulaziz bin Baz, ya halatta ta sha maganin matuƙar da shawarin likita ne, kuma matuƙar ba zai cutar da ita ba. To sai wani bawan Allah ya yi tambaya, ya ce to menene hukuncin shan magani kar jinin al'ada ya zo wa mace don ta samu dama ta gabatar da azumi na watan Ramadana gaba ɗaya ba tare da ta sha ba? To amsa shine Sheikh Abdulaziz bin Baz a cikin Majmu'ul Fatawa tashi ya ce babu laifi mace ta sha magani da zai hana jinin al'ada ya zo gare ta don ta samu daman yin sallah da mutane, ta samu daman yin azumi da mutane, amma da sharaɗin ya kasance an samu ƙwararren likita ne ɗora ta akan maganin ba zai cutar da ita ba, kuma ya kasance da sharaɗin yardan mijinta. Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce ya halatta a Majmu'ul Fatawa nashi mace za ta iya shan magani don ta samu ta yi azumin watan Ramadana complete ba tare da ta sha ko ƙwaya ɗaya ba. Fatawa na biyu, Sheikh Muhammad Salihu Usaimin, Allah ya ji kansu da gafara gaba ɗaya, ya ce annal afdala, lallai abin da ya fi falala shine mace kar ta sha maganin, ta tsaya a yadda Allah ya ƙaddara mata. Allah da ya ƙaddara musu zuwan jinin al'adar kuma shi ya wajabta azumin, kuma duka yana sane. Ya ce abin da ya fi falala ya fi dacewa mace kar ta sha maganin da zai hana jinin al'adanta ya zo. Suka ce da a ce ya halatta a sha magani ya hana zuwan jinin al'ada, da tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da mata su rinka sha. Ummuna Aisha da suka nuko gari daga garin Madina zuwa Makka, suna dab da shiga garin Makka, a tantinta manzon Allah inda suka yada zango ya ga ummuna Aisha ta ɓata rai, ya ce mata jinin al'ada ne ya zo? Ta ce eh. Ya ce ki yi haƙuri, abu ne da Allah ya rubuta ma ‘ya'yan na na Hawwa'u. Ya ce ki yi ƙunzugu, ki ƙulla niyan aikin hajjinki, ki aikata dukkan abin da mai aikin hajji yake aikatawa, sai dai ɗawafi ne ba za ki yi ba. Da haka abin da ya fi falala gaskiya shine rashin shan maganin. Amma in mace ta sha, akwai malaman da suka ba da fatawan ya halatta gudun kunci da laluran da za ta samu kanta a ciki. Tambaya na biyu, jiya mun yi magana akan idan mutum ya zo masallaci sai ya samu an yi ruku'u, dai iya yin ƙabbara guda ɗaya ta ɗauke masa ƙabbaran har ma kuma ta ɗauke masa ƙabbara na ruku'u. Sheikh Abdulaziz bin Baz shine sai wani bawan Allah ya same ni ya ce mun ƙabbaran harma ita fa wajiba ne, ƙabbara na ruku'u kuma sunna ne. To idan mutum da ya yi ƙabbaran da wani niyya kenan, zai yi niyya ne da na ƙabbaran harma ce ko kuma ƙabbara ce ta ruku'u? To cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce al-afdalu wal akmalu, abin da yafi falala yafi kamala, mutum yana tsaye yayi ƙabbaran harmarsa tukunna, na biyu sai yayi ƙabbara na ruku'u. Zai ce abin da yafi falala aka fi so kenan. Yace amma idan akwai kuncin lokaci, kana tsammanin zaka iya rasa wannan raka'an tun da liman ya riga da yayi ruku'u, ya ce to sai ka tsaya a tsaye ka yi ƙabbaran harama. Wannan ƙabbaran harman ta wakilci ƙabbara na ruku'u. In ka yi ta ita kaɗai da niyan ƙabbaran harama ce ba da niyan ƙabbara na ruku'u ba, to insha Allah idan ka yi wannan guda ɗayan ya wadatar. Kuma abin da ake ƙara faɗakar da junanmu a kai shine kuskure ne mutum ya zo masallaci a guje don ya riski raka'a. Idan abu ya tsere maka kai haƙuri. Annabi ya ce iza samitumul iqama, idan kun ji ana iqama a masallaci, famshu ila salati, ku taho zuwa ga sallah, wa alaikumus sakinatu wal waqara, a tare da ku akwai nutsuwa da taku a hankali. Annabi ya ce wala tusri'u, Kar ku yi gaggawa. Kaga in ka taho da gaggawa garin neman gyaran gira na a rasa idanu. Kana gaggawa don ka samu wannan raka'an, kuma Annabi ya ce kar ka yi gaggawa ɗin. Ya ce ma adaraktum fasallu, abin da kuka riska da liman ku sallata, wa ma fatakum fa'timmu, abin da ya tsere muku ku cika. Don haka abin da ya fi falala ya fi dacewa mutum ya taho cikin nutsuwansa, ko da ya zo dab da masallaci ya ji an yi ruku'u, kar ya canja taku, irin takun da ya fara tun daga gida irinsa ne ci gaba da yi. Kuskure ne ka yi gaggawa don ka zo ka riski wannan raka'a. Babu laifi kuma ka shigo masallaci, masallacin nan yana da girma, musamman a ce ka shigo ta ƙofar yamma, an yi ruku'u, ya halatta daga can ka yi ruku'unka. In an ɗago ka ɗago sai ka kamo hanya cap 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 ka zo ka shiga sahu, wannan ya halatta. Duk da akwai hadisi a cikin Bulugul Marami na wani bawan Allah da ya zo masallaci ya yi ruku'u kafin ya shigo cikin sahu. Da aka idar da sallah, manzon Allah ya ce masa zadakallahu hirsan wala ta'ud. Allah ya ƙara maka kwaɗayi kan ayyuka na alkhairi, amma kar ka ƙara daga yau. Sai malaman hadisi suke tattaunawa, kar ya ƙara mene? Galibi sai suka ce kar ya ƙara zuwa a guje domin ya riski mene? Raka'a. Amma hanin ba yana nufin cewa ka yi ruku'u kafin ka shiga cikin sahu ba ne. Ya halatta ka yi ruku'u kafin ka shiga cikin sahu don kana tsoron ƙila in ka ce he ka zo cikin sahun za ka iya rasa wannan raka'a. In an ɗago sai ka taho a hankali ka zo ka shiga sahu, wannan babu laifi, ya halatta a musulunci. Sannan akwai bawan Allah da ya ce a ɗan faɗakar da al'umma, wasu idan suka je wajen ɗawafi za ka ga wani an kira sallah ne ana dab da shiga sallah kuma sai ya ce zai fara ɗawafi a daidai wannan lokaci. Kaga in dai ka fara ɗawafi da zaran da a tsaye da sallah fa dole za ka tsaya a gurin da kake ne ka shiga sahu ko sai bayan an idar da sallah kuma sai mutum ya ɗora daga inda ya tsaya. Abin da ya fi falala ya fi kyau, Annabi ya ce mana tsakanin kiran sallah da iƙama ana amsa addu'a. Na iso masallacin harami na samu ana kiran sallah. Abin da ya fi kyau ya fi falala in tsaya in yi ta zuba addu'o'i, in yi addu'o'i tun da garanti ne Annabi ya ce ana amsa addu'a tsakanin kiran sallah da iƙama. In ya so idan aka yi sallah, kun ga ina da cikakken lokaci da nutsuwa sai in zo in gabatar da ibada na na ɗawafi. Amma za ga wani ya san fa yanzu an kira sallah kuma wala Allah minti 10 ne tsakanin kira da shiga. Ya san yanzu da a shiga kuma yanzu sai ya fara ɗawafi. Wala Allah ko kewaye na farko bai yi ba, gashi kuma an zo da a tada sallah. Abin da yafi kyau dai in dai dab da shiga sallah ne, ka yi haƙuri ka jira idan Allah ya sa aka gabatar da sallah, shikenan kuma sai mutum ya fara yin ɗawafinsa. Sannan kwamitin kula da marayu na wannan masallaci namu mai albarka suna kira ta musamman ga waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya hore musu su yi ƙoƙari su sanya hannun jarinsu a akawun ɗinsu na lahira ta hanyar ƙoƙarin tallafawa marayu. Suna da marayu na anguwan nan waɗanda aka yi musu rijista sama da marayu 50. To akwai tsananin buƙatuwa na ganin cewa an tallafa musu, musamman da abinci, musamman da kayan sallah. Ubangiji ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya yi ta zaburar da mu akan taimakawa marayu, taimakawa marayu, taimakawa marayu. Suka ce ba ƙaramar hikima ba ce cikin tashin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya taya cikin maraici, shi ma a maraici ya tashi. To don wani ya tashi cikin maraici, kar ya tada hankali ya ga kamar ba a san shi ne. Manzon Allah ma a maraici ya tashi. Kuma waɗannan ‘ya'ya marayu, iyayensu ba wai ba sa son su ba ne. Allah ne ya ƙaddara wa'adi ya yi ya karɓi rayuwar iyayen. Ba su ne suka zaɓa su zama marayu ba. Idan Allah ya sa da marayu tattare da mu, mu kyautata musu. Wani malami ya ce idan mahaifi ya rasu ya bar marayu, kai yi ƙoƙari ka zame musu madadin mahaifinsu.
Ka musu irin abin da kai ma kake yi ma 'ya'yanka. Yanzu in sallah ta zo, za mu sa sabin kaya da 'ya'yanmu mu zo masallaci. Su kuma marayu fa, idan ba su da wanda zai musu? Kusan abin da shi dokta yake gaya mun cewa akwai mutane da yawa, matan ne yanzu suke iya ƙoƙari ɗan abin da suke yi na jaura su ga cewa sun yi ma yaran kayan sallah, don yaran kar su samu kansu cikin kunci na cewa ga sallah ta zo babu sutura da za su shiga cikin 'yan uwansu. Don haka dai wannan kwamiti na musamman yana kira na musamman ga waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa suna da hali, a taimaka da abin da ya sawwaƙa na tufafi ko na kayan abinci domin a tallafa ma waɗannan marayu. Ubangiji Ta'ala cikin Suratul Baqara ya ce, wa iz akhazna mithaqa bani Isra'il, ka tuna wa al'umma yayin da muka riƙe alƙawarin Banu Isra'ilawa, muka ce da su la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta wa kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsanan, iyaye guda biyu kuma a kyautata musu iyakacin kyautatawa, wa bizil qurba, da kuma dangi na kusa, wal yatama, wa zil qurba wal yatama, da marayu, wal masakin, da kuma miskinai. Wani waje Allah ya ce yas'alunaka anil yatama, suna tambayanka dangane da marayu, ya za mu mu'amalance su? Allah ya ce qul islahum lahum khairu, ka ce kyautata musu shine yafi alkhairi. Ubangiji Ta'ala da kanshi yake gaya mana kyautata wa marayu shine abin da yafi alkhairi. A wani waje Allah ya ce wa iza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Idan aka zo rabon gado sai ya zamana dangi na kusa waɗanda su ba za su ci gado ba, su ma suka zo wajen rabon gadon. Marayu suka ji labarin za a yi rabon gadon wane, su ma suka zo wajen rabon gadon. Talakawa suka ji labari za a yi rabon gadon wane, su ma suka halarto gurin rabon gadon. Allah ya ce farzuquhum minhu, ku ciyar da su wani abu daga ciki, ku azurta su da wani abu daga ciki. Kafin a raba gadon sai a ɗauki wani kaso daga ciki sai a raba ma waɗannan da suka halarto ɗin. Wala Allah yayyen mahaifi ne ko ƙannansa, wala Allah ‘yan uwanka ne, wala Allah waɗanda kai ka saba ɗaukan ɗawainiyarsu ne lokacin da kake raye, yanzu ka rasu ba su da gadonka. An zo rabon gadonka sun halarto gurin, Allah ya ce sai a ɗauki wani abu daga ciki su ma a ba su. Marayu sun ji labari sun zo, su ma a ɗauki wani abu a ba su. Miskinai talakawa sun halarto, su ma a ɗauki wani abu a ba su. Allah ya ce wa ƙulu lahum ƙaunar ma'arufa, ku faɗa musu magana magana sananniya mai daɗi. Ku yi haƙuri, dukiyar nan na marayu ne, wannan abin da aka ba ku ku yi haƙuri da shi. Wasu malaman kuma suka ce idan magadan balagaggu ne, duk sun mallaki hankalinsu, da a yi shawari da su, za mu ɗauki abu kaza a ciki kafin a raba gadon nan a raba mu waɗannan da suka halatto, dangin mahaifinku ko dangin mahaifiyarku da kuma waɗannan ‘yan uwa marayu da talakawa. In kuma ya zama na magadan akwai yara ƙanana waɗanda ba su balaga ba, ba su mallaki hankalinsu ba, to in da a ɗauki wannan kuɗin da za a raba fa sai da shawarin duka magadan ne. To akwai ƙananan yara, ƙila akwai wanda ma suke shan mama, ya za a yi? Su ne aka ce to ba he an ba mu waɗanda suka halarto ba, wa ƙulu lahum ƙaulan ma'arufa, ku faɗa musu magana magana sananniya, ku yi haƙuri, kun ga abin nan na magada ne, kuma magadan nan akwai yara ƙanana waɗanda ba su riga sun mallaki hankalinsu ba, da sun mallaki hankalinsu za a yi shawari da su a ɗauki wani abu a ciki a baku. A wani waje Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce ku bauta wa Allah, kar ku haɗa shi da kowa, iyaye guda biyu a kyautata musu, wa bizil qurba, da dangi na kusa, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wal jari dhil qurba, da makwabci na kusa. A wani waje Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayanka wa za su ciyar. Allah ya ce kul ma anfaqatum min khairin, kace abin da za ku ciyar na alkhairi, falil walidaini, Ku fara da iyayenku, wal aqrabina, da danginku na kusa. Kun ga Allah baya so mu zama inuwar giginya, na nesa kan sha daɗi. Wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wabnis sabili, da matafi wanda guzurinsa ya karye yanke. Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Abinda duka gabatar na alkhairi, Allah yana sane da shi. A wani waje Allah ya ce wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi. Bayan Allah na kware suna ciyar da abinci ne a halin suna son abincin. In suka tashi suwa suke ciyarwa? Miskinan wa yatiman wa asiran. Suna ciyar da miskinai da marayu da kuma fursunoni da aka kulle su a gidan prison. Wani waje Allah ce falaqata hamal aqaba. Me yasa ba kwa son aiki mai wahala, aiki mai sarƙaƙiya? Allah ya ce wa ma adraka mal aqaba. Me ya sanar da kai menene aiki mai wahala? Bakku raqabatin, yantar da baiwa. Yanzu wani yana nan a gidan prison, wala Allah bashin da ake bin sa bai taka kara ya karya ba, amma an daure shi. Sai ka je ka biya aka fito da shi. Ka yanta shi ko baka yanta shi ba? Ka yanta shi. Nace muku akwai wani bawan Allah da ya zauna a prison kwatkwata bai kai wata guda ba. Wahalan da ya sha a gidan fursuna, da ya fito ya ce ya yi alkawari ma Allah, insha Allahu in dai yana da hali, duk wanda ke cikin gidan prison, matuƙar ba criminal abu ba ne, in dai maganan bashi ne ko ɗan wani rikicin da bai taka ya karya ba, zai iya ƙoƙari ya ga cewa ya fito da shi. Wata rana ya je railway, sai ya ga irin kanari da ake sai da su a gidan nan. Ba ana musu training ba, ana sai da su da tsada, tsuntsaye masu kyau ɗin nan masu kuka kala kala. Sai ya gansu na sayarwa, sai ya ce wa mai kanarin nawa ne? Suka yi ciniki, ya sayar masa kanari guda biyu, kowanne da gidansa. Da ya saya ya ba da kuɗin, sai ya buɗe kejin, sai kanarin ta tashi ta tafi. Ɗayan ma ya buɗe, ta tashi ta tafi. Mai sayarwan ya ce, ya za ka yi haka? Ya ce, na zauna a gidan fursuna, na san illan tsare mutum, shi yasa na yi alkawari duk wanda na ga an tsare shi don sama masa ‘yanci. Kaga hatta ga mene? Tsuntsaye. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake kwaɗaitar da mu akan ‘yantar da baiwa, ‘yantar da baiwa, ‘yantar da bawa. Akwai wadda ta bashin da ake bin sa bai taka kara ya karya ba, amma yana ɗaure a gidan prison. Au it'amun fi yawmin zi masgaba, ko ciyar da abinci a cikin wani yini ma'abucin yunwa. Sai Allah ya gaya mana in da ka ciyar suwa da ka ciyar: yatiman za maƙaraba, maraya ma'abucin kusanci, au miskinan za mataraba, ko ga miskini ma'abucin ƙasa. A hadisi manzon Allah ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, da ni da mai ɗaukan ɗawainiyar maraya kamar haka muke a aljanna. Shi yasa wani malami ya ce wa ke so yayi abokantaka da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a gidan aljanna? Mutane da yawa suka ce suna so. Yace ɗaukan ɗawainiyar maraya. Annabi ne ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, da ni da mai ɗaukan ɗawainiyar maraya kamar haka muke a cikin gidan aljanna. Kaga alama ne na cewa in dai kana ɗaukan ɗawainiyar maraya, insha Allahu da ka samu jannatul firdausi. Domin jannatul firdausi ita ce a aljanna, overall a aljanna gaba ɗaya. Kuma gidan manzon Allah sallama wasila ita ma tana cikin jannatul firdausi. Kaga ashe in kana ɗaukan ɗawainiyar maraya, kai ma insha Allahu Allah Maɗaukakin sarki zai maka wannan gaman dakatar ɗin. Kuma shi ɗaukan ɗawainiyar maraya zubin adashe ne. In kai ma 'ya'yan wani, kai ma sai a yi ma 'ya'yanka. In ma baka da 'ya'yan da da a musu, da a yi ma jikokinka ko jikokin jikokinka, da su ci alfarman wannan aikin alkhairin da ka shuka. Da haka muna kira na musamman ga waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa suna da hali, a yi iya ƙoƙari a ɗauki ɗawainiyar waɗannan marayu. Kar mu taƙaita maganan kayan sallah, maganan abinci, mu ɗauki ɗawainiyan karatunsu, lafiyansu da dukkan abin da suke buƙata. Mu yi ƙoƙari mu zame musu ubanni bayan rasuwan iyayen nasu. In aka yi wannan, to insha Allahu anguwa ma za ta gyaru. In muka yi watsi da su, ba karatun addini, babu karatun boko, in suka lalace fa mu da su buwaya. Za ka iya tura ɗanka makaranta, akwai inda suka kafa dabansu, shi kuma ya tafi gurin ya je ya zauna. Da ku iya zuwa masallaci a fara sace muku takalma a masallaci.
In ka bincika ya ka samu maraya ne, wala Allah in ka bincika dai ce bai da abincin da zai ci ne yasa ya ɗauki takalmi dan ya je sai da samu abinci. Wala Allah kaga an fara haurawa gidaje, in ka bincika ya ka samu wala Allah maraya ne. Da haka waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya hore musu, sai a iya ƙoƙari domin a taimaki waɗannan marayu namu na wannan anguwa mai albarka. A cikin tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma, a jiya muna cikin tafsirin aya na 29, ba mu kammala ba, lokaci yayi, don su alaran a sake karanta mana alam tara annallaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
Zalika.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Ubangiji ta'ala ya ce alam tara, shin baka gani ba, annallaha, lallai Allah Maɗaukakin sarki, yulijul laila fin nahari, yana shigar da dare a cikin yini, wa yulijun nahara fil laili, kuma yana shigar da yini a cikin dare. A lokacin sanyi daren yayi tsawo, yinin gajere. A lokacin zafi yinin dogo, daren gajere. Wa sakhara shamsa wal qamar, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya hore rana da wata, kullun, kowane ɗaya daga cikinsu, shi ranan da shi wata, ya jari, yana gudu ne, yana gudana ne, ila ajalin musamma, zuwa ga wani ajali sananne da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗiba masa. Wa annan laha, kuma lallai Allah, bima ta'maluna khabir, dangane da abin da kuke aikatawa Allah Maɗaukakin sarki mai bayar da labari ne. Hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Zarril Gifari, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Aba Zarrin, ya kai Abu Zarrin, a tadari aina tashabu hazihi shamsu, shin ka san ina wannan ranar take tafiya? Ba mukan ga rana ta bullo daga gabar ba, ta yi ta gudu a sama har ta je ta faɗi. Idan ta faɗi, ka san ina take tafiya? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lamu. Abu Zarr al-Ghifari ya ce Allah da manzansa ne suka sani, ban sani ba. Ƙala, sai annabi ya ce, fa innaha tazhabu, ita ranar tana tafiya ne, fatasjudu tahtal arshi, ta je ta yi sujjada a ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Summa tasta'zinu, sa'annan sai ta ne tasta'zinu rabbaha, sa'annan sai ta nemi izinin Ubangijinta bayan ta yi sujjada akan Allah ya mata izini ta ƙara komawa a cikin daren dan ta bullo ta inda ta saba bullowa. Annabi ya ce fayushaku an yuqala laha, ya kusa a ce mata, irji'i min haythu ji'ti, ki koma ta inda kika faɗo, ki koma ta inda kika zo. Shine za a waye gari sai rana ta fito ta ina? Ta yamma. Tashin kiyama ya zo kenan. To malamai sukan kawo wannan hadisin ɗaya daga cikin hujjoji da ke tabbatar mana da cewa rana gudu take yi, ba wai duniya ce take zagawa rana yana tsaye ne kamar torchlight ba. Idan duniyar ku ta zago ta ɓangarensa sai ya haska ku, kuna wucewa kuma sai duhu. Mu dai nassi ya tabbatar rana gudu take yi, wata ma gudu take yi a sama. Masu cewa duniya ce take zagawa rana a tsaye take guri guda, kuskure ne.
Cikin suratu Yasin, alaramma, Allah ya ce wa shamsu tajri.
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
Rabbul mashriqaini.
رب المشرقين ورب المغربين.
Wa tara shamsa idza tala'at.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله.
Man yahdillahu.
من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Aqimis salata liduluki shamsi.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Suratul Ra'd aya ta 2. Fara daga farko to.
ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك هو الحق.
Wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq.
والذي أنزل إليك من ربك الحق ويهدي. والذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي. تلك آيات الكتاب.
والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس
والذي أنزل إليك من ربك الحق ويهدي.
والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس
والذي أنزل إليك من ربك الحق ويهدي ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
الله الذي
الله الذي رفع السماوات بغير أمد ترونها وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى.
كل يجري لأجل مسمى.
كل يجري لأجل مسمى.
يدبر الأمر.
يدبر الأمر ما من يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
يدبر الأمر يفصل الآيات يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم.
يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
يولج الليل سورة فاطر.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل.
وسخر الشمس والقمر.
وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى كل يجري لأجل مسمى.
يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم.
ذلكم الله ربكم له الملك. والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Ka huta haka. Allah ya ce wa shamsu tajari, rana tana gudu ne. Kun ga Allah ya tabbatar mana me take yi? Gudu take yi. Limustaqarrin laha, saboda wani matabbata da Allah ya tsara mata. Kullum ta fito a guje sai ta je ta faɗi. Hadisi annabi ya ƙara mana bayani, tana faɗuwa za ta je ta yi sujada ne a ƙarƙashin al'ashin Ubangiji. A wani ruwayan hadisin sai Allah ya karɓi sujadan, sai a ce ta koma ta fito ta inda ta saba fitowa. Idan ranar yinin ƙarshe ya zo, ranar Alhamis, idan ta faɗi, Ta je ta yi sujjada, Allah ba zai karɓi sujjadan ba, Annabi ya ce. Ta nemi izinin a bata dama ta koma inda ta saba fitowa ta fito, bara a bata ba, sai a ce mata ki fito ta inda kika faɗi. Sai a waye gari rana ta fito ta ina? Ta fito ta yamma. Allah ya ce zalika taqdirul azizul alim. Wannan budget ne, kaddarawa ne na mabuwayi kuma masani. A cikin suratul Ra'd Allah, a cikin suratul Rahman Allah ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul magharibaini. Shi Allah shine ubangijin mahudan rana guda biyu da mafaɗar rana guda nawa? Kun ga a nan Allah ya tabbatar mana ashe akwai inda ranar take bullowa, akwai kuma inda take mene? Faɗuwa. Duk wannan hujjoji ne da ke tabbatar da cewa ranar ita take tafiya, ba duniya ce take zagayawa ba. Cikin suratul Kahfi Allah ya ce wa tara shamsa. Allah yana ba mu labari ne dangane da Ashabul Kahfi da suka yi bacci na shekara 309. Dan Allah ya gwada mana cewa abin da Turawa suke faɗa cewa rana vitamin ne a jikin ɗan adam, in babu rana akwai matsala gangan jikin ɗan adam. Shiga rana yana da amfani, in ya wuce iyaka ne sai ga mutum ya koɗe, ko ba haka ba ne? Amma in bai wuce iyaka ba yana da nashi amfanin. To Ashabul Kahfi da suka yi bacci na shekara 309, sai Allah ya sa rana tana ɗan dukansu sanda ta fito, kuma tana ɗan dukansu sanda za ta mene? Za ta faɗi. Saboda wannan vitamin ɗin da ake buƙata, jikin ɗan adam yake buƙata daga jikin rana don su samu wannan. Allah ya ce wa tara shamsa, zaka ga rana iza dala'at, idan ta bullo, tazawaru an kahfihim, tana ɗan karkata daga bakin kogon nasu, zatal yamini, ta ɓangaren dama, wa iza garabat, idan kuma da ta faɗi, taqaruduhum zata shimali, ranan tana ɗan dukansu ta ɓangaren haguna. Allah ya ce wahum fi fajwatin minhu, su kuma suna cikin wani farfajiya na wannan kogon. Allah ya ce zalika min ayatin lahi, wannan yana daga cikin ayoyin Allah. Cikin suratul Isra'i Allah ya ce aqimis salata, ka tsaye da sallah, liduluki shamsi, lokacin da rana ta karkata daga ina? Sama. Kun ga nan ma Allah ya tabbatar mana rana ta karkata daga ina? Ba wai lokacin da duniyar ta karkata daga hasken rana ba, a lokacin da rana ta karkata daga sama. Aqimis salata, ka tsaye da sallah, liduluki shamsi, lokacin da rana ta karkata daga sama, sallan azahar da la'asar, ila gasaqil laili, zuwa duhun dare, sallan magariba da isha'i, wa qur'anal fajri, da kuma sallar asubahi. Inna qur'anal fajri kana mashhuda. Lalle sallar asubahi ana son dogon karatu ko, shi yasa aka sa mata suna qur'ani. Kana mashhuda, ya kasance mala'iku suna halartowa, domin mala'ikun da suke mana hidima, akwai mala'ikun da suke wuni da mu, akwai masu kwana da mu. Mala'ikun da suke wuni da mu suka zo su karɓi aiki ne bayan sallar asubahi. Idan suka zo da su zauna tare da mu har sai an yi la'asar, sai mala'iku masu kwana su zo su karɓe su. In masu kwana suka karɓe su bayan la'asar, za su zauna tare da mu har sai gari ya waye a sallar asubahi, sai su sake zuwa su yi musanyan aiki. Shine mala'iku suna halartowa. Wannan ma kun ga yana tabbatar mana da cewa rana gudu take yi, ba wai tana tsaye ne guri guda ba. Cikin suratul Ra'd Allah ce wa sakhkhara shamsa wal qamar, Allah ya hore rana da wata, kullun kowane ɗaya daga cikin su, da ranan da watan, ya jari yana gudu ne, li ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci sananne da Allah ya kaddara ya tsara masa. Wani wajen Allah ya faɗa cikin suratu Fatir, tana kama da ayan nan da muke ciki na suratu Luqman. Allah ya ce yulijul laila fin nahari, Allah yana shigar da dare a cikin yini, wa yulijul nahara fil layl, Allah yana shigar da yini a cikin dare, wa sakhkhara shamsa wal qamar, Allah ya hore rana da wata suna yi mana hidima. Fitowar rana yana da amfani mai tarin yawa. Fitowar rana yana da amfani ga tsirrai da bishiyoyi. Fitowar rana yana da amfani kala-kala wanda ba za mu iya ƙididdige su ba. Daga cikin amfaninsu, yanzu ɗan adam ya samu ci gaban sola ko? Ana amfani na sola da hasken rana. Har ma na ji ana maganan fadar shugaban ƙasa ma yanzu za su bar amfani da wutan NEPA, za su koma amfani da mene? Sola.
Duk wannan ni'imomi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana. Ina ji tun gwamnatin MA akwai waɗanda suka zo daga Amerika za su kafa babban abun sola a Bauchi. A nan hanyar Maiduguri akwai wani gari Zangwaro. A nan suka samu fili, suka saka na'uransu, ya ɗauki hasken rana na shekara guda cur. Sai suka ga abin da suke buƙata na sola, na ƙarfin wutar da suke buƙata za a samu. Aka yi ta sayan filaye, aka yi ta ƙoƙari dai ta yadda in aka yi kuma har za a haɗa shi da babban hanyar wuta na nan namu na hanyar Gombe. Har hanyar nan gurin duk suka bi ana ƙoƙari a saya, amma har yanzu abin ya tsaya. Mutanen garin da suna ta murna, arziki ya zo gari, saboda nan Allah ya mana baiwa na rana, wadda wannan energy da ake buƙata na ƙarfin rana don a samu wuta na sola don a samu. To amma har yanzu dai abun babu labarin shi. Muna addu'a dai Allah ya sa a yi, saboda alkhairi ne a gare mu, don al'ummarmu ne za su samu ayyukan yi. Don haka Allah ya ce, wa sakhkhara shamsa wal qamar. Allah ya hore rana da wata, kullun kowane ɗaya daga cikin su yajri li ajalin musamma, yana gudana ne zuwa ga wani ajali sananne. Zalikumullahu rabbukum, Allah shine ubangijinku, lahul mulk, gare shi ne mulki, wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, ma tamlikuna min qitmir. Ma yamlikuna min qitmir, ba su mallaki koda abin da ya kai qitmir. Shine in ka buɗe dabino, ɗan ƙwallonsa akwai ɗan wannan leda, wasu suka ce shine qitmir, wasu malamai kuma suka ce shine ɗan bayan ƙwallon dabino da ga ɗan wani ƙuli, to wannan shine qitmir, kamar da dai malamai suka yi saɓani da juna. Don haka malamai da dama suka ce waɗannan ayoyin da ma wasu ayoyi da ba mu ambata ba suna tabbatar mana da cewa rana da wata gudu suke yi, ba wai duniya ce take zagawa ba. Shi yasa a cikin Suratul Luqman Allah ce, khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah ya halicci sammai ba tare da ginshiƙai ko fila da ya tokare kuke kallo ba. Wa alqa fil ardi rawasiya, Allah ya jefa duwatsu a cikin ƙasa, an tamida bikum, dan kar ƙasan ta yi girgiza da ku. Kun ga ashe Allah ya kafar da mene? Ƙasan ita ba juyawa take yi ba. Me yake tafiya? Rana ne yake gudu. Amma akwai ƙasashen da Allah ya ƙaddara musu sai kaga an ɗauki tsawon lokaci ba a yi dare ba, a ɗauki tsawon lokaci kuma ba a yi rana ba, suna cikin dare. Akwai ƙasashen da za ga Allah ya ƙaddara musu yinin ya fi tsawo, daren ɗan ƙanƙani ne. Akwai ƙasashen da za ka samu daren ne mai tsawo, yinin nasu kuma ɗan ƙanƙani ne. Akwai ƙasashen da za ka ga su azumin su ma ɗan kaɗan suke yi, bayi da yawa. Akwai ƙasashen da za ka samu kuma su suna azumi mai tsawo sama da namu. Akwai waɗannan ƙasashen da su suna azumi mai tsawo. Don haka dai zance mafi inganci, ƙasa a kafa take, rana ita ce take gudu, kamar yadda a wani waje Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin Suratul Nahl, ya ce, wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Allah ya jefa duwatsu ne a cikin ƙasa don kar ƙasa ta yi girgiza da ku. Wa huwa allazi madda al-arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anharan wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn yughshi al-layla an-nahar inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce, alam naj'al al-arda mihada, shin ba mu sanya ƙasa ta zama shimfiɗaɗɗiya ba? Wal jibala autada, muka sanya duwatsu kuma su kasance mata garkuwa don su riƙe ta don kar ta yi girgiza. Don haka a nan Allah ya ce, alam tara, shin baka gani ba, annallaha yulijul laila fin nahar, lallai Allah yana shigar da dare a cikin yini, wa yulijun nahara fil layl, kuma yana shigar da yini a cikin dare. Wani lokaci ai dogon dare, yini gajere, wani lokaci ai yinin mai tsawo, daren gajere. Wa sakhara shamsa wal qamar, Allah ya hore muku rana da wata, kullun kowane ɗaya daga cikin su yajri, yana gudana ne, yana gudu ne, ila ajalin musamma, zuwa ga wani ajali na musamman da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗiba masa, domin in tashin kiyama ya zo aikinsu ya ƙare. Wa annan laha, kuma lallai Allah bima ta'maluna khabir, mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Zalika, hakan ya kasance ne, bi anna Allaha huwal haq, Lalle Allah shine gaskiya, wa anna ma tad'una min dunihi al-batil, kuma lalle abin da kuke kira kuke bautawa koma bayan Allah shirme ne, mai gushewa ne. Wa anna Allah huwal aliyyul kabir, kuma lalle Allah shine al-aliyu maɗaukaki, al-kabiru mai girma, wanda shi kadai ya cancanci abauta masa. Nan ya kamata mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya sa mu yi tarayya cikin lada. Inda muka yi kurakurai, Allah ta'ala ya yafe mana. Insha Allah gobe za mu kammala wannan sura ta Suratul Luqman. Ban san ko akwai tambaya ɗaya biyu ba. Wa alaikum assalam.
Malam, sai ne aka ɗan yi ɗan wani takaddama tsakanin mace da namiji. Ya sake ta ne saki biyu. Sai ta je ta sai har ta yi idda bai mai da ita ba. Sai ya sake neman ta biya sadaki. Ya mai da ita, bayan mai da ita aka sake da rabuwa. To yanzu wasu sun ba shi fatawar cewa ai wancan saki biyun da ya yi, inda ya sake biyan sadaki ya watse, yanzu saki ɗaya ne wanda ya saki. Wasu kuma suka ce a'a, saki.
To wannan matsala ce tsakanin malamai cewa mutumin da ya saki matansa, kila ya sake ta saki ɗaya ko ya sake ta saki na biyu, sai ta kammala idda, sai ya ba da sabon sadaki ya sake auro ta. Wannan sabon aure da aka yi ya rushe saki biyun bayan, ko kuma har yanzu saki biyun bayan yana nan? Ko kuma wane ya saki matansa saki ɗaya ko saki biyu, har ta kammala idda ba tare da ya dawo da ita ba, har ta auri wani mijin daban, suka rabu da wancan mijin, sai ya sake auro ta ya dawo da ita gidansa. Yanzu da ya auro ta ya dawo da ita, wancan tsohon saki guda biyun da ya yi sun rushe ko suna nan? Saɓani ne tsakanin malamai, amma zance mafi inganci, abin da mafi yawan malamai suka tafi a kai, sabon ɗaura aure baya rushe sakin baya. Sabon ɗaura aure baya rushe sakin baya. Yadda Allah ya jera, sai ya cika uku ne, ta yi wani auren, to nan ne kuma ka sake auro ta da a sake sabon lissafi. Amma yanzu ka mata saki ɗaya, sai ta kammala idda, sai ta auri wani miji daban, mijin ya sake ta, sai ka sake auro ta, saki ɗayan nan yana nan, in ji malaman fikihu. Ka sake ta saki ɗaya, sai ta kammala idda, ka shiga cikin manema, ka sake ba da sabon sadaki, aka sake sabon ɗaura aure, ta zo gidanka, har yanzu saki na farkon nan yana nan. Kuma shi ne zance mafi inganci. Sabon ɗaura aure baya rushe sakin baya. An fahimta? Wani lokaci shari'a bata cika son gaggawan saki ba tsakanin miji da mata, domin in aka yi gaggawa sai ga kuma sun zo sun jarrabu da juna. Ya ji a duniya ba wacce yake so sai ita, ita ma ta ji a duniya ba wacce take so sai wane? Sai shi. To haƙuri shine kawai mafita. In ta maka ba daidai ba, kawai ka har murmushi, ka fita ka bar gidan. Saboda a gidan manzan Allah ma an samu matsala, har manzan Allah ya yaji ya bar gidan na wata guda, kuma ya zo ya ce ba zan dawo gidan nan ba sai bayan wata guda. Sanda ya kwana 29 ya koma gidan, sai ɗaya daga cikin matan ta ce an ce ba za a dawo ba sai bayan wata guda, an gagara haƙuri. Sai manzan Allah yake ce mata a'a, ai wata kwana 10 ne da wani 10 da kuma 9, sai in ba ku gan shi ba ne da a cika kwana nawa? 30. Kuma ka duba yadda manzon Allah aka tambaya wa ka fi so, ya ce Aisha. Amma wata ran suka samu saɓani, aka je gaban babanta ana shari'a. Manzon Allah yana faɗan abin da ya haɗa su, Aisha tana in a dai faɗi gaskiya. Kaga dai ta san ya fi kowa gaskiya, kuma ta san ba zai faɗi ƙarya ba. Amma menene, mu fahimci abin da manzon Allah ya ce, mace an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari, a karkace take. In ka ce sai ka miƙar da ita, duk abin da kake so sai ta maka. Annabi ya ce sai dai fa ka karya ƙashin haƙarƙari. Yanzu ƙashin haƙarƙari, ƙashin ƙirji da yake lankwashen nan, in ka ce sai ya dawo a miƙe straight, dai miƙe, sai dai ya karye. Annabi sai fassara karyewan, sai dai ka sake ta ne fa. Kuma wallahi in ka saki mata ana samun matsaloli da tarin yawa, musamman in Allah ya kaddara akwai 'ya'ya a mene a tsakani. Yanzu akwai wanda na sani yana fama da wahalar rayuwa, 'ya'yansa kuma suna da kuɗi.
Da muka yi bincike, wai uwan ne ta ɗora su akan wannan, kar su taimake shi, in suka taimake shi zai kai ma kishiyanta ne wanda a dalilinta aka kore ta ta bar gidan. Su kuma da ke so kayi ne sai suka ɗoru akan wannan keken ɓeran, ga mahaifinsu nan ba sa taimakon su, ba sa taimakon shi. Ni ce inda ni ne wallahi dan je gidajen ku ne in ɗiba abin da nake so, ba ni buƙatar shawarin ku, domin anta wa maluka li abika, kai da dukiyanka duk mallakan waye? Babanka ne. Me amfanin dukiya in baka taimaka wa babanka ba? Kuma lokaci dalilin rabuwan aure sai kaga yarku idan aka zo aurenta ma a yi ta rikici, in kuka yi aurenta ma sai ta rikici da mijinta. Huduban da ake mata a gidan uwa daban, kai ma huduban da kake mene daban. Kuma wani lokaci da ka iya sakan mata, ‘ya'yanka su dawo marayu a gaban idanka, da a kyautata musu, amma in baka nan kuma da a ci mutuncinsu, a tozarta su, a musu munanan abubuwa, domin ba kowace mace ne da ka auro ta riƙe maka 'ya'yan wata matan ba. To ko da ire-iren waɗannan abubuwa idan mutum ya dudduba ya hango, haƙuri shine mene? Shine mafita. Da haka dai zance mafi inganci, wannan mata da mijinta ya sake ta saki biyu, ya sake ba da sabon sadaki kafin ya sake auro ta, yanzu wannan saki biyun yana nan, saki ɗaya ne ya rage musu a mene? A tsakani. Allah ta na a yayi na uku? A idan yayi na uku kan ai magana ya ƙare ai. Yanzu sabon aure da yayi ai fresh ne.
Ya yi bayan biyu ne an mayar yanzu.
Eh.
Ya yi daga inda ya zo ya biya sadaki ya mai da ita. To ya sake buga
A to ta cika, ya cika. Yanzu ta haramta masa har sai ta auri wani mijin ko? Kuma wani mijin da za ta aura ba auren kisan wuta ba. Ba shi zai ɗauki ɗawainiyan wani ka je ka aure ta don ka sako mun mata na in aure ta ba. Wato akwai wani abu da na gani, wani fa malami ne ma ba, so tara yana auren matar shi.
Subhanallah.
Ko a fim dai yi wahala ka gani. Ya mata saki ɗaya ya yi kome, ya yi na biyu ya yi kome, ya yi na uku, sai ta je ta auri wani mijin. Bata daɗe a gidan bata ji ina a can gidan ya fi. Ya zo ya sake aurenta, ya sake jera mata uku. Ta sake yin wani aure, ta fito ya sake auro ta. Ya zo ya sake jera mata uku. Uku so uku ya mata tara. Da ta yi wani aure ta fito, sai ya sake auro ta, ya ce, ni da ita mun jarrabu da son juna, amma ba ma iya haƙuri idan rai ya ɓaci. Ya ce, amma yanzu kan dami haƙuri. Kuma an manyanta. Ka da wani jarrabawa ne ba. Da haka dai mafita shine haƙuri ɗin. Kar mu rinka gaggawan saki. In ta maka ba daidai ba, yi haƙuri. Ka kau da kai, ka yi kamar baka gani ba, ka yi kamar baka ji ba. Lokacin da ta dawo cikin hayyacinta, in ka mata faɗa za ta ɗauka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ka sanya albarka cikin rayuwarmu da zuriyarmu. Allah, ka sanya mafi alkhairin ayyukanmu su ne na ƙarshe a rayuwarmu. Baba Kadi, Allah ka ji kansa da rahama. Allah ka sa kabarinsa ya zanto dausayi ne daga cikin dausayi na gidan aljanna.
Amin.
Yadda yake ƙoƙarin haska mana masallaci da saka mai a janareto, muna addu'a Allah ka haska masa kabarinsa.
Amin.
Allah ka haska masa kabarinsa. Allah ka sa kabarinsa ya zanto dausayi ne daga cikin dausayi na gidan aljanna. Makwabcinsa ma Alhaji Muhammadu Juli da bashi da lafiya, muna addu'a shi ma Allah ka bashi lafiya. Allah ka sa mafi alkhairin ayyukanmu su ne na ƙarshe a rayuwarmu. Allah ka sanya mafi alkhairin rana gare mu ita ce ranar mutuwarmu. Subhana rabbika, bara mu manta da ƴan uwanmu na yankin Alƙaleri ba. Duk wanda yake da ƴan uwa a gurin zai iya baka labarin abubuwa da babu daɗi. To muna addu'a Allah ya kawo musu mafita. Wannan musiba da bala'i na ƴan kidnapping, Allah ka mana maganin su. Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma dammirhum tadmira wa la tugadir minhum ahada. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa wulata umurina.
Waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka na kamala. Allah ka ba mu zaman lafiya a jihar mu ta Bauchi. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Masu nufin mu da sharri ko makirci na cikin gida da waje, Allah ka mana maganin su. Allah ka san su. Allahumma alayka bihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah.